Wanda suke hawa ai. Kenan African ku ne aka rena, kawai ku ne aka rena. Marokin da suka tada mu tashin wannan direction kin nasu na tahi. Wanda suka tahi da ni 'yan wannan kin agence diya ne, ba ma wanda ni agence kin da na tahi ba a cikin ta ne. Wa'anda wa'ansu 'yan wasu agence kin gaba ɗaya na ce ku zo. Duka ku yi collectan passport kin ku, duka suka yi collectan passport kin su da saura. Na tahi direction kin nasu. Na same su a nan. A lokacin nan muka tayi service d'hébergement, aka ba kowa ya wannan kin shi ya je wannan. Kafin vol kin ya zo wanda za a shiga. Awa 8, awa 10 haka za su yi. Tahiya bara ma da ne bayan an yi kudeta haka wa'ansu baƙaƙe a nan suka ce ba za a kai su otal ba. Na ce to me sun rena mutane ne Laraba ne, kaga wani ƴan Maroken ƴan wani sun rena mutane. Wannan haka yake. Sun rena baƙaƙe ne. Eh, taw. Don ka wannan halayensu ne haka nan. To don haka diplomasi ana haɗa ta ne saboda ƙasa ta yi respectan ƙasa. Kenan waɗannan ambasadodi nasu da suke nan ƙasashenmu ya kamata in ma rapelekin su za a kirawo su su zo a zamana wai me yake faruwa ne. Ku diba irin abubuwan da muke samun labari in ƙasar mu kuke musu. In sun tafi aiki ƙasar ku ai ba wani abu ba ne, buƙata ce ta kai. Akwai 'yan ƙasar ku mu ma a ƙasar mu. Muna walakanta su. Duk wanda ya zo étranger Niger muna respectan shi. Ba wani dan wata ƙasa da ya taba zuwa Niger aka kore shi ko ake in ba yanzu ba da waɗannan munafukan nasarun wannan suke wannan ake kanka masu. Kamar yadda aka kama wannan les espions la wanda har yanzu ai akwai 'yan demokradiyya suna da ai wanda suke communicate da su ko a Niger kin. Dan haka ko a Niger kin kamar yadda alhamdulillah ana ta bincike na sani duk abin da yake faruwa muna samun labari alhamdulillah. Yanzu Niger ai ta zama abin tsoro ga nasaru. Sun san inda suke zuwa su yi shegantaka su. Kuma service de renseignement kin mu ba na wasa ba ne fa yanzu na gaya muku. Duk wanda suke tsammani za su je su yi wani camouflage kin in suka zo Niger tafke su za'i. Daga airport za a tafke su. Shi wannan ba passport roman bai ɗauka, shi wannan espion français kin aka tafke shi. Kuma sosai a nemi irin prison ma da za a kai su the haute security. Ba wai haka ba za a riƙa sakin su ha. In muka tafke yanda suke in sun tafke namu a can a kai su kaso, a kai su a yi juge kinsu a Niger, babu zancen wani waye mun kare. Kuma dole ne zamu warning ne zamu riƙa ba su. Kuma duk abin da suke dole ne ko a télé nationale kinmu ne a huto suna ji ai suna shure Hausa ko suna ji wani gaya muku ha. Yanzu content da dama wanda muke yi in sun dora saman TikTok makuran da gaga an je hoton shi da nawa da ko na General Abdulrahman Tchiani ya ga an je su cirewa suke yi. Da yawa sun yi ta ciccirewa yanzu sun yi ta ciccirewa suna da espion kinsu. Kuma kakka ɗauka ko NDG SO kin nasu Diaz akwai wanda sun iya Hausa sun iya Zabarmanci. Nasaru Diaz sai an koya musu. Yan Peace Corps in an tura su Niger sai in an kai su can ina ga ina kike kola ne ko ina kike su can ake kai su wanda za su yi Zabarmanci a koya musu, wanda za su yi Hausa a koya musu, in so a baza su. Kuma su ma nan sai des agents de renseignement duka suna kawo musu renseignement. Kamar yanzu yan ONG biyu da aka rihe ya kyau wa'an suna adami an rasa aiki a ku ba ku san waɗannan mutane da su ne ake nema a yi infiltrate mu. Abin da yasa kuka ga 'yan CNSP sun kori wani ko sun yi wani abu sun yi ku sana abin da ke faruwa. Na gaya muku renseignement kin da suke da ku yi hankali zuwa gaba waɗanda suke mu wannan ko tari kuka yi hola tafke ku za a yi fa. A yi a hankali fa. Taw ni dai na gaya muku. Aka ce in kunne ji gangan jiki ya tsira. To don haka wannan sako na isar da shi 'yan Libya zuwa ga shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani. Eh, suna ce a dibe su da idan rahama, a huddo su daga wannan Libyan, a huddo su. Kuma ina muku albishir nan da 'yan shekaru kun kare zuwa Libya. Gandari gandari da aka yi, insha Allahu 'yan CNSP za su nemo hanya ta samari yanda za a kai. Wannan mu da muke da arziki, wannan samarin arziki ne fa. Arziki ne gare mu, ga mu nan gashi na a shimfiɗe. Yanzu horon shi yanzu ba an ce ba mata su riƙa aikuwa jiya. Mu kuma ana turo mu Bill Gates iya zawa iya tama mutane allurai. Coronavirus da suka huddo ta, allurar da aka yi ta yi da sauransu, akwai ababe diya da suke sa na infertility da sauransu da yawa suna da side effect wanda lokacin da aka huddo corona ma a nan da yawa nan ai sai da wannan kin sai. Mu tun da wuri muke gana abu mu gaya ma mutane ko tambaya wanda suke nan da yawa ta ne muska ku saki ni na yi ta ni iyali na ko guda ban sa bai kuma balaguro dole za mu yi balaguro zaka hana wani. Duk sun yi abin su nan sun yi ta sa restriction American a baka musu dole a nan. Da yawa sun yi ta sa restriction suka ga ba za a yi ba respect. Wani mask wani waye social distance wannan social distancing sallah malamai kai ana kishin sa a Niger lokacin su Bazoum ina gani wai sai ana masallaci a ce a kaji dole sai kuma wari kawahuwa ko a daki mutum ko a yi waye waye. Wani nouvel ordre mondial ne suka so su yi, Allah mai da musu makircin su. Ababe diya ne a kumshi ai na bayani na corona kin yanda duka suka yi wannan scam kin na abin ne na corona da sauransu. To yanzu an sa wani wanda ake ce ma Robert wannan Junior Kennedy, dan neveu kin John F. Kennedy tsohon shugaban kasa America. Yanzu shi aka sa a bisa kan department na harkar health.
na harkar santé da sauransu. To daman shi wannan il est contre les vaccins là na COVID. Lokacin nan babu yanda bai ba, shi ma nan yayi ta lutter, iya cikin irin masu aƙidar mu yayi ta lutter. To yanzu Trump ya kwaso shi, shi yasa a ciki. Taw yanzu ya ce babu zancen wani vaccin, babu wani. Taw yanzu kuma abin da suke shine wannan abin na corona. To Afirka sun san yadda za su kai mu yan terrorist su kashe, su kai wa abin ne ya vaccin a je a kashe. To yanzu dole ne ko sur le plan na harkar medicine da sauransu sai mun yi revolution ya kai ma iya verify duk wani abin da zai shigo ƙasashen mu, ba dan adam ba, ba magani ba, komi. Haka muke so ƙasashen mu su koma. To a lokacin ne za mu samu kwanciyar hankali. Wannan ƙasashen Larabawa dole sai mun shiga kafar wando guda, dole sai mun yi taka tsantsan da su. Na ce eh, Algeria muna da intérêt da su sosai, suna da intérêt, suna da intérêt da mu. Algeria ba sa son duk abin da ya taba Niger. Na gaya muku ina samun labarin su, kuma ina maganganu da waɗanda suke yan Algeria ne, kuma ina bibiyar akwai diya da suke live kinsu da sauransu, waɗanda yawanci yan think tank kinsu da saura, waɗanda suna yaƙin tsakaninsu da Maroc. To Maroc kin ma yanzu projet kin na gazoduc suna iya su da kansu a samu hannunsu ko da 'yan Laraba nan Qatar saboda zinariya ta Zamfara, ko su ma 'yan Maroc saboda projet kin nan su gani na Maroc, wannan Nigeria, Niger, Algeria ya yi ishuwe. Suna faɗi Marocain don ku shin ga muku suna yi, suna faɗi kenan suna iya sa 'yan ta'adda su babu ruwansu. Ku kuke ganin Laraba nan ils sont très dangereux, ina gaya muku. Tunda su projet kin Algeria kamar da na Niger yanzu en 2027, d'ici 2027 ake so ai concrétiser kin shi, saboda c'est moins coûteux que le projet marocain, tunda 13 milliards de dollars ina ga yake yi. Donc voilà. To kuma Niger in ya huce a nan arziki za mu samu da yawa, kuma mu ma muna da gaz, sai mu sa gas kin mu, kuma akwai royalties wannan da na wannan droit de passage duka za mu samu. Kenan wannan ma zai bunƙasa arzikin Niger da na Nigeria. To shi yasa su kuma waɗanda les Qataris da suke sai da gas ba sa so, suna finance kin 'yan Lakurawa da sauran irin waɗannan da haɗin kan Faranshi da na Amurka. Kun ga abubuwan da suke faruwa. Kun ga wannan 'yan ta'adda, kun ga waɗanda suke ba su yawanci financement. Wannan duk investigation ne nake a game da shi. Na ce muku sai na binciko ababe a game da waɗannan matsala ta Lakura da alaƙarsu da su waɗannan Larabawan da Nasarin da Amurkawan. Michael Langley iya ta yawace yawace tsakanin Benin, Maroc. Maroc da can ne wannan kinsu take, kwamandaman kinsu yake. Ta Algeria ma ya tafi kwanan can. Algeria yanzu su da Mali miye matsalar su? Bassin de Taoudeni, wannan pétrole kin nan. Matsala ma ta Sahara Occidental, ɓangare na Sahara Occidental da suke da frontière da Algeria akwai mai anan. Ba sa so ya faɗa hannun Maroc. Maroc projet kin gazoduc na Niger, Nigeria, Algeria suna so su yi échouer kin shi. Dan haka su ma suna iya sa hannu a ciki wannan abin na Lakurawa. Ku kuke tsammani wayansu wannan abun ma ba za su kawo shi ba ma aka. Wannan c'est la géostratégie. Kamar yadda na ce muku, en géopolitique y a pas de philanthropie. Kowa intérêt kin shi yake dibawa. Wannan shine abubuwan da suke faruwa. Wannan Lakuran da aka kawo da sauransu duka ababe ne wanda sai ana utiliser kinsu ne comme une arme géostratégique et géo abin ne politique, à la fois géoéconomique.